A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarabi, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu da mu da zuriyarmu, ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan aiki na alkhairi. Allah ya sa mana shi a cikin mizaninmu. Masu kallo, muna muku godiya matuƙa da addu'o'i da muke samu ta kowane janibi na Najeriya na kuma Afirka gaba ɗaya. Muna godiya sosai. Allah subhanahu wata'ala ya bar zumunci. Maza, gare ku na dawo. Duk namijin da ya haɗa wannan haɗin, duk namijin da ya haɗa wannan haɗin bai samu nasara ba a ɓangaren abin da ya shafi ƙarfi na gaba, to ya je tuhumi kanshi. Har idan ya zamanto an yi bi wa'annan sharɗan da na ba da na farko. Matsalar infection a jikin mace matsala ce ba ƙarama ba. Matsalar sanyi a gaban mace matsala ce ba ƙarama ba. Waɗannan ababe guda biyu sukan kashe ƙarfin namiji. Duk ƙarfin shi da lafiyar shi, in dai mace tana da infection da sanyi sun mata katutu, sun mata chronic, to namiji, ka ji ni da kyau, za ka samu matsala duk lafiyarka kuwa. Saboda haka wajibi ne ya zamanto kun shiga Tilawa Online TV, kun bibiyi magungunan da muke bayar na sanyi kowane iri. Kowane irin sanyi kake fama da shi, mun yi bayanin shi. Ku shiga ku samu wannan magungunan sanyin, ku ba matan ku su yi amfani da shi, kuma ku yi amfani da shi. To sannan ne fa idan muka ba ku magani na ƙarfi na mazakuta da kuma jajircewa da daɗewa ba a inzali ba da sauransu waye waye, sannan fa wannan maganin zai muku amfani. Har in ka bi wancan matakin na ba da wannan abin da na ba da baka samu sauƙi ba, to dan uwa, kai ta istighfari. Abu ne guda biyu zan ba da. Duk da na san abin da zan faɗa ba ko ina ake samun shi ba, amma za a iya nemo maka shi. In kana Afirka ne, duk inda kake za ka iya sa a nemo maka shi a Najeriya. Ni dai a Najeriya nake, kuma a nan nake ganin shi. In lokacin shi ya zo, don ina tunanin kamar yanzu ba lokacin shi ba ne, amma zan jefa bidiyon. In ta kama nan gaban ƙara faɗa, zan ƙara faɗa. In kai amfani da wannan haɗi, zai daɗe a jikinka. Kamar yadda na ce mata, haɗin kaza idan mace ta ci shi zai wata 3 zuwa 6 a jikinta tana amfani da shi. To haka wannan haɗi idan namiji ya yi magana ƙarfi da abin ga. Abu biyu za ka nema. Na farko, wutsiya ko azzakarin bunsuru, namijin akuya, azzakarin shi za ka sa a jawo maka shi gaba ɗaya. Ka samu mahauci ka ba shi kuyi tsada, ka ce abin da kake so kenan, a jawo maka azzakarin bunsuru ɗan akuya gaba ɗaya, tun daga na jikin shi har wanda ya shiga cikin jikin shi, a zaro shi. Za a gan shi kamar wani jijiya, a zaro ma shi gaba ɗaya. An zaro shi, ka biya mahauci. Sannan muruci, muruci yana nan kamar rogo, ana saida shi. An fi samun shi da damuna, ban sani ba wasu guraren. To ɗanyen shi, ba dafaffe ba, ɗanyen muruci za a ɓare shi a yayyanka shi kamar doya. Sai a ɗauko wancan azzakari na ɗan bunsuru a wanke shi, a yi guggutsura shi shi ma, sai a haɗa da wannan muruci. A sa citta, a sa kanumfari, a sa mai, a sa kayan miya, a yi maka farfesu. In an yi farfesu ya dahu, ka tabbata murucin shi ma ya dahu. Ko za ka ji shi ba zai tubus ba kamar sauran doya da kaza, amma haka nan za ka ci, ka cinye shi da wannan roman. Dan uwa, ka gwada. Abin da zan ce kenan, ka gwada. Alabashi in ka gwada ka kira ni kai mun bayani. In ka ci shi yau, kar ka ƙara ci sai ka yi sati guda, sai ka ƙara yin irin wannan haɗin. Sati 3 kawai za ka yi. Wannan satin ka yi, sati na sama, sati na sama, sati 3 ya ishe ka. Za ka kira ni kai mun bayani.
Allah ya datar da mu. Kar manta da subscribing da sharing da comment.